Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda muka yi shura wajen kawo muku rahotanni daga faɗin duniya, za ku ji mu da rahoto da ke fitowa daga ƙasar Faransa bayan da wato ƙasashen da ta yi musu mulkin mallaka suka yi mata bore ko kuma suke ci gaba da yi mata bore. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa wato ministan wajen Faransa ya ce lokaci ya yi da Faransa za ta kyautata ƙawancenta da Afirka. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyon mu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ministan wato harkokin wajen Faransa ya ce lokaci ya yi da Faransa za ta kyautata wato ƙawancenta da ƙasashen nahiyar Afirka. Faransa ta sha alwashin daidaita alaƙarta da ƙasashen Afirka a ƙoƙarin da take yi na kafa sabon ƙawance da kowane ɓangare zai amfana, saɓanin alaƙar da take yi a baya wadda ke amfanar da ɓangare wato guda. Ministan harkokin wajen ƙasar wato Stephane Séjourné ya bayyana hakan a wata ziyara da ya kai wato ƙasar Kenya. Wannan na zuwa ne bayan da alaƙa ke ƙara taɓarɓarewa tsakanin Faransa da wasu ƙasashen Afirka, musamman ko kuma musamman waɗanda ta yi wa wato mulkin mallaka a baya. A yanzu dai a iya cewa nahiyar Afirka ta zama wani filin yaƙin ko kuma ta zama wani filin yaƙin nuna ƙwarewar iya alaƙa tsakanin wato ƙasashen Turai, Amurka da kuma Rasha, inda wasu ke ganin wannan alƙawari na Faransa na da alaƙa ta kai tsaye da yadda ƙasar ta ga Rasha na ƙara samun wato tasiri a Afirka. Da yake nasa jawabin yayin karɓar wato baƙon, ministan harkokin wajen Kenya wato Musalia Mudavadi ya ce dama babban abin da Afirka ke buƙata a yanzu shine alaƙar da za ta amfanar da kowane ɓangare, ba wai nuna isa daga wata ƙasa ko kuma ƙarfin iko ba. Ya ce duk da matuƙar muhimmanci da Afirka ke da shi ga Faransa, ya dace ƙasar ta fahimci cewa mutane ne suke rayuwa a yankin kuma suna da ikon tsarawa kansu yadda za su tafiyar da harkokin yau da kullum ba tare da katsalandan ko kuma nuna ƙarfin iko daga wata ƙasa ba. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzon kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ku taimaka ku mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode.